Shuraihul Qadi an taba zuwa gunsa, wani bawan Allah ne zo gun mutane biyu ne, amma bawan Allah zai yi tafiya, ya ɗau maƙudan kuɗi sai ya ba amininsa wanda ya yarda da shi a duniya, ya ce mai, wani, zan yi tafiya, wannan kuɗi kawa ka ajiye ne, don Allah amana na baka, idan Allah ya dawo da ni zan karɓa, in kuma rai ta yi halinta to ka bai wa dangi, wannan na baka amana tsakanina da kai sai Allah. Sai tafiyarsa, saboda ɗan jima wanda ya yi wannan amini nasa da ya dawo sai ya yi jayayya, ce bai ma taɓa shawara da shi akan ya ba shi kuɗi ba. Aka lallashe shi, ce ba su da wannan magana, ina takarda, don ba su rubuta ba, ya kawo shaida. Shi kuma ya san saboda yarda ba su rubuta ba. Ya je faɗa ma wannan Shuraihul Qadi. Kuma wannan mas'alar ba za ka ce ga Ƙur'ani ga sunna ba, aqilan nan sai hankali. Sai Shuraihul Qadi ya ce mai, bari kai haƙuri, abin da za a yi yanzu ka yi ƙoƙari kada ka faɗa mai kamar ka zo guna, je ka gunsa ka faɗa ma abokinka da zuwanka kai sai ce ba ni kuɗi na. Idan ya ce babu kuma ba ku da alakar kuɗi, kawai ka rabu da shi, ka faɗa mai zan yi karanka a gun Shuraihu tun da ni ne alkali, faɗa mai haka, ka tsoratar da shi. In ya so ka tafiyar ka koma, shi kenan. Ya ce to amma ka dakata, kada ka tafi yau, rana kaza za ka, ba yau ba. Abokin ya koma nan da nan, da ya baro wurin Shuraihu, she Shuraihu ya aika a je a kira mai aminin wannan bawan Allah. Aminin ya taho gun Shuraihul Qadi. Shuraihu, domin misali kamar a ce miliyan 10 wannan bawan Allah ya bashi. She Shuraihu ya kira bawan Allah ne, ce bawan Allah, a gari ne ana ta yabonka, saboda haka yabon da ake ma kai mutumin ƙwarai ne mai rikon amana, ina da makudan kuɗi fiye da miliyan 100, na gaba wanda ya cancanta a baiwa wannan kuɗi sai kai, saboda haka zan baka kuɗin nan dinga aiki kana kasuwanci, sai in na nema, kuma ba neman yanzu ba, amma kada ka zo zan neme ka in baka makudan kuɗin nan, je ka. Da ya koma wannan bawan Allah, waccan abokin ma dama an diban mai lokaci, sai ya je gunsa, kai wani malam wani, ya zancen kuɗi na fa nake so? Ya ce babu, ba mu da kai babu alakar kuɗi tsakanina da kai. Ya ce haka za ka faɗa? Ya ce eh. Ya ce wallahi idan baka bani ba sai na yi karanka, zan kai karanka gun Shuraihul Qadi. Kaga ga miliyan 100 yanzu 10 ya handame, in ya kai karansa nawa zai rasa? 90. Sai ya ce to dakata, ai abin bai kai ga haka ba. Sai ya ɗauko miliyan 10 sai ya bashi. Lokaci ya yi, ya je neman miliyan ɗarinsa, ya zo gun Shuraihul Qadi. Shi wannan bawan Allah ya zo sai yana gani kamar magani yayi, kamar wani lakani, sai ka ce asiri, kuma ba asiri ba ne, hikima ne, hankalin nan da malayan ambata. Na gode alkali, Allah ma albarka, na gode, na samu kuɗi na babu wahala. Ya ce shi ke da tafiyarka, ya tafi. Waccan kuma ga lokaci ya yi, ya zo da rawar jiki, nan kai daidai, to kuɗin nan da muka yi alkawari na zo karɓa, na kimsa, a bani in so masana'a. Sai ya ce tashi, mace amana, azzalimi, ai abin da ka gana kullum nan na yi ne sabida in kwatarwa waccan bawan Allah hakkinsa, ashe kai azalimi ne, ko na baka zalunci da za ka yi kenan. Sai ya kore shi. Kun ga ya zama aqilan, yana da hankali. Dole sai da hankali a wani shari'a. Akwai shari'a ta biyu na ƙarshen da za mu yi bayani a kai. Bawan Allah ne zai tafiya a lokacin Shuraihun nan, sai a irin da babu bankuna, abin da bankin mutum ya tone rami, in tulu ne.
Ya cika maƙudan kuɗi, gold, zinari, azurfan nan ya cika, sai ya ɗaure ya bisa. To shine wannan bawan Allah yana da wani amini nasa, ya kama amini sun ka tafi can wani gonansa, ya bisa wannan kuɗi gindin wata bishiya, ya ce ni da kai sai Allah, kuma tafiya zan yi, idan ka ji shekara kaza babu labari, ka zo a tone wurin nan, amma ka zo da iyalaina a fitar da kuɗi da na mutu a raba gado. Idan Allah ya yi dawowa na zan zo doki abina. Ya ce madalla. Barinsa ke da wuya ya yi tafiya, wannan ya zo kwashe dukiyar kuma ya mayar da wurin yadda yake. Bayan shekaru bawan Allah nan ya dawo, ya ce abokina, ce e, kaga Allah ya dawowa ta, ya ce e, to ka raka ni in je alkawarinmu nan, in je in ɗau abina tunda Allah ya dawo da ni. An ka tafi ya tone babu kuɗi. Ya ce to ka san dai tsakani da Allah ba wanda ya san inda na bisa abin nan sai kai, ina tuhumar ka, kai ka ɗau kuɗin nan. Ya rantse da Allah bai ma san da maganar ba. Ya ce to zan shigar da kara. Ya ce ka shigar da kara. Ya zo wurin Shuraihu, ya ce gashi gashi. Shuraihu ya lallashi bawan Allah nan, don girman Allah, in ka san kai ka ɗauka ka faɗa. Ya ce wallahi bai ma san da maganar ba, karya yake mai. To a cikin hankali da basira na Shuraihul Qadi, sai a cikin kotu ta musulunci ya ce ma wanda ya kawo karar, shi mai kuɗin, kai kana wa ɗan uwanka kazafi, ka bisa abinka, watakila ka bata ne baka san inda ka ajiye kuɗin ba, wannan amininka ka ce shi ya maka sata, baka kyauta ba. Ina ganin watakila ka gigice ne, ka manta da inda ka bisa, tashi ka koma can ka duba kuɗinka na can. Ya ɗan mai fada, mutumin na cikin bacin rai ya tashi zai tafi. Sai Shuraihu ya share matsalar, ya ci gaba da hukunci. Waccan ya bar wurin, ana ta hukunce-hukunce can, sai sako wata bayani, ya tambayi abokinsa ce don Allah yanzu malam, kana ganin dan uwanka nan ya isa can wurin? Ya ce da sauran tabawa, da ɗan sauran lokaci bai kai ba. Ya ce ashe ka san maganan kenan ko? In dai ka san bai kai ba, kai ka sata kuɗin nan, ku kama shi. Kaga ai gaskiya ne. To ya ya san kamar bai kai ba? To saboda nan malai ce aqilan, in babu hankali wani lokaci in dai Qur'ani hadisi sai a jima ana yi, sai dai a je lahira. Amma inda hankali da basira, to nan sai ya zamo an fitar. Sun maƙala wa hadha, kaga wannan, wa in kunna na'lamu annahu laysa ala wajhi al-ardi ahadun yajma'u hadhihi as-sifa, ولكن يجب أن يطلب من أهل كل زمان أكملهم وأفضلهم. Yace wannan in mun san ba mu samu wanda a zamanin da muke ciki ya hada waɗannan siffofi ba, amma ya zama wajibi mu nemi a kowane zamani wa ya fi kamala, wa ya fi daraja. Ba lalle sai an samu waɗannan ba, ana iya samun wasu abubuwa sai a nada alkali. Amma mace, kamar da malam karatu na ƙarshe ce, la yalil qada an-nisa, ba a son mace a nada ta a musulunci, ba a nada mace ta zama mai zartar da hukunci. Wannan magana ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Abi Bakar, ya ce lakad nafa'ani Allahu bi kalimatin ayyamil jamali, lokacin da za a yi yaki tsakanin ɓangaren Muawiya, matar manzon Allah Aisha ita ta jagoranci jama'ar, ba wai tana yakan Sayyidina Ali ba, a'a, tana neman hakkin jinin Sayyidina Usman. Jama'an da sun kai Sayyidina Usman, khawarija wannan, a nemo hakki, a kamo su, a zartar musu da hukunci. Sayyidina Ali kuma ya ce a'a, faqad ja'alna li waliyyi sultanan mubina. Waliyansa, waliyan Sayyidina Usman suke da hakki su nemi jinin. Kenan idan ba waliyi ba, babu wani misali waliyi kamar shugaba na unguwa ba ya da hakki don an kashe mutum ya ce ya yafe ko a zartar, sai dai waliyansa.
Abin da Sayyidina Ali ya faɗa kenan. To abin ya kai ga za a gwabza yaki, wasu sun fita, sai shi Abubakar ya ce ba zan fita yaƙin nan ba. Me yasa? Lamma balaga annabi sallallahu alaihi wasallam anna farisan mallaku ibnata Kisra, yayin da labari ya iso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin Kisra ya mutu, amma an nada mace a madadin shugabar. Kenan shugaban da ya mutu Esa, an rasa wanda zai gaje shi sai mace. Sai manzon Allah ce lan yuflaha qaumun wallau amrahum imra'a, mutane ba za su samu nasara ba, ba sa samu cimma burinsu idan mace ta zamo ita ce shugabarsu, ba za su samu nasara ba. Wannan ya sa maluma suka yi wannan ittifaqi, lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a, in dai mace ce ta jibinci lamarinsu. Kun ga a yanzu zamanin nan don masu kare haƙƙin ɗan adam, ci gabar zamani, duk kasan da ta fara nada mace shugabar kasa, to ana ganin wai sun waye. Ƙasashen Afirka kamar Liberia an ce sun waye, amma waɗanda suke shugabannin dimokuraɗiyyar nan su kuwa sun nada mace. Amerika ba su yadda ba su zabi mace ba, da Clinton ta hau. Kaga saboda mai mace ce, sun san wannan magana, in mace ta shugabanci su babu alheri. To ya za a ce mu al'umman musulmai a ce ana fatar wata mace ta zama shugaba nan gaba? Allah ya kare mu. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.